حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, saboda haka ne muka wajabta wa Banu Isra'ila da duk mutanen da za su zo a baya har a busa ƙaho. Min ajli zalik katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala nasa jami'an. Duk mutumin da ya kashe wani rai ba tare da wannan ran ya kashe wani rai ba, au fasadin fil ardi, ko ya yi barna a doron kasa, to fa ka annama qatala nasa jami'an, kamar ya kashe mutanen duk duniya ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha, wanda ya raya mutum ƙwaya ɗaya, fa ka annama ahya nasa jami'an. Ya ga mutane za su kashe shi, ya ga mutane za su cutar da wani ɗan adam, kana da halin ƙwace su, ka je ka ƙwace shi, sai Allah ce to fa ka annama ahya nasa jami'an. Ka san irin jihadin da ka yi, to kamar ka raya mutanen duk duniya. Shi yasa ɗan adam yana da girma a wajen Allah. In ana maganan fa ɗan adam ma, yanzu fa wannan ayan ma ba musulmi ake magana ba, ba kirista ake magana ba, ana magana ce akan ɗan adam. Yanzu bari mu sa bidiyon mu gani ya zama shaida kafin mu ci gaba da wannan bayanin.
Una dey mad? Una dey craze? No, see,
To ga bidiyo na biyu shi ma mu gani. Dan adam ya aikata wa ɗan uwansa ɗan adam irin wannan.
Go yourself.
To, ‘yan uwa, wannan shi ne abin da a satin nan ya faru a jihar Edo, wanda a hakikanin al'amari wannan abu ya bakanta mana fiye da kima. Dan adam ya wuce ƙarfin a yi masa haka. Dan adam ya wuce ƙarfin a yi masa haka. So abin da muke kira gwamnati da shi, gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihar Edo, su yi maza su ɗauki matakin da ya cancanta. Dalili, abin da yake lalata wannan ƙasar shi ne za a yi irin wannan abun shi kenan za a zo a manta shi ba tare da an yi hukunci ba. In ma an zakulo mutanen, a wasu sinannu, wasu human rights su fito, ai kaza kaza kaza, wannan abun ba zai kai mu ga gaci ba. Saboda me? Mu musulmai ne, muna da addini, muna da shari'a. Kuma koma kiristocin kuna da addini. Addini bai yadda a zubar da rai ba. Kuma yi Allah ya faɗa a kowace addini, in mutum ya kashe rai me za a yi masa? Dan shi Ubangijin ya fi kowa tausayi. Amma saboda a zauna lafiya ne, Allah ya ce, "Walakum fil qisasi hayat, ya ulul albab." Ya ku masu kaifin hankali, wannan magana Ubangiji ne.
Ina ja muku kunne, wala kun fil kisasi hayat, rayuwar kuma yana cikin kisasi. Ma'ana kisas shine wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wa juruha kisas. Wannan shine kisas. In rai bai kuce rai ba, in mutum ya kashe a kashe shi, rai bai kuce rai ba. Idan mutum ya cire idon wani a cire idonsa, ido bai wuce ido ba. Idan mutum ya cire kunnen mutum a cire kunnensa, kunne bai wuce kunne ba. Mutum ya cire hakorin mutum a cire hakorin mutum. In jini ne sai a yi gwargwado a yi kiyasi. Wannan ubangijin da ya halicce mu shi ya gaya mana. Saboda haka a irin wayannan abubuwan an yi shi dewa a kasan nan ya wuce ba a sake jin zuriyarsu ba. Shekaran da ya wuce akwai muridai almajiran Shehu Ɗahiru Bauchi, masoya ɗan ɗarikar Tijjaniya sun zo sun ziyarci Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, suna komawa suka shiga Jos aka kama su aka kashe su cikin bus. Har yau maganan nan babu labarinta, ta wuce.
Suna musu kallon kawai su ma duk musulmai ne.
Ta wuce. Ba a kama su ba, ba an kama su ba a yi hukunci ba. Saboda haka wannan abu ne shi irin wayannan ta'addacin fa ba wai ba wasu ɓangare ba ne, a'a riga ce. Riga ce kowaye zai iya ya sa wannan riga ta tantiranci ta iskanci, kowaye zai iya ya sa. Amma muna yin shuru ba tsoro ba ne, ba tsoro ba ne. Babu state din da mutanen Edo ba sa ciki a arewa. Babu state din da wani Inyamuri baya ciki a arewa. Babu state din da wani Bayarabe baya ciki a arewa. Amma a kashe mutum a Lagos, a kashe mutane a Port Harcourt, a kashe mutane an arewa a kaza, wannan dukka fa muna kallon ku ne shi kuma ko za ku ɗauki matakai. Kuma billahi la ilaha illa huwa kun san mun fi ku yawa kuma mun fi ku komai. Za mu iya mu ɗauki mataki, amma muna bi ne mu ga hukuma me za ta yi. Amma lokacin da muka tabbatar hukuma ba za ta iya ta kwato mana haƙƙi ba, to su ma yadda suka yi fa mu ma za mu iya mu yi ta, don yancin da suke shi muna da wannan yancin ɗin. Kuma yanzu gashi nan da zamani ya zo, da zamani ya zo, duk wayanda suka yi wayannan abubuwan gasu nan fotunan su birjak a Facebook, gasu nan. Kaga ba maganan cewa ba za su shiga hannu ba. Kuma mun ga an fara kama su, duk wannan ba shi ba ne, wannan duk burga ne. Abin da muke jawa gwamnati a fito a duniya ta sani wani hukunci za a yi musu. Kuma Allah ya saka wa sarkin Hausawa jihar Edo. A tun da wannan abin ya faru ya tara Hausawa ya ja musu hankali. Kaga wannan shine irin hankalin da musulmai suke da shi. Za su iya su ɗauki mataki. Kuma daga nan fitina ya tashi, daga nan yaki ya tashi, kuma su suka tabo. Saboda haka muna kira ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wannan ya zama shine ƙarshe da wani ɗan kudu zai tare al'umma akan hanya a kashe su, a kona su kurmus da ransu, ana dukansu. In ma suspect ne, ba 'yan sanda ne a garin? A kira mana 'yan sanda ce ko goyen nan mun kama su muna tuhumar su, a ji a bincike su. Kuma in dai 'yan ta'adda ne, 'yan kidnappers ne, in suna da bindigan da ya kamata duk mutane Edo akwai wanda ya sai tare su ne. Mafarauta ko a ko ina sun bambanta. In a cikin mutane 20 da wani abu na in akwai AK guda uku, billahi lalala wayan nan ba su isa su tunkoro su ba, ba su isa ba. 'Yan sanda ma sai sun yi da gaske. Da karensu, da bindigoginsu na farauta, sun je sun yi farauta suna dawowa ƙasar su sallah, a kama su a yanke su. Kuma na farko abin da muke so gwamnati ta sani, wayannan shugaban 'yan bijilantin a kama su, don su ne Ummul aba'isa wannan fitinan nan. Sannan a kama wayannan wanda suka caje su, suka dake su, suka fara dukan su. Gashi nan bidiyo ya fita na mutane guda biyu da suka kuɓuta, wani dattijo da wani yaro, suna cikin mota.
Suka kama shi suka fara dukan shi, wallahi suna dukan shi.
Suna cikin mota. Saboda haka muna kira ga jami'an tsaro ko ta wani ɓangare, SS, DSS, 'yan sanda, sojoji, su ɗauki mataki wannan akan in dai ba sa so bazuwar wannan fitina a arewa. To muna nan fa muna daɗi ne. Yanzu hankali da tunani Da musulunci da koyarwar malamai ya shiga jikin mutane. Amma in ba haka ba, irin wannan abin ya faru a Edo, a yanzu a kasan nan a arewa za a tashi a kashe mutum 20 30, an shayi a kasan nan. Amma mu muna bin doka, kuma abin dokan kuma ba za mu bari a cutar da mu. Wannan ba zai yiwu ba. Haihata haihata ne wato a duniya. Saboda haka muna kira a kama wannan shugaban bijilanti na jihar Edo, a kama wayan nan wanda suke kan duty a wannan ranar suka tare wannan mota. Sannan kuma ga su nan bidiyo yana yawo, an yi zooming, an ciro fuskokin mutanen da lokacin da suke dukansu, da suke kona su, da suke tura amalanke, duk gashi nan fuskansu ya fita, ana anya da su, har mata akwai a ciki. Saboda haka a zakulo kowace mutum a yi hukunci, kuma wannan doka ne na Allah. Wala kun fil kisasi hayat, rayuwarku tana cikin hukunci. Dalili, idan na yi na sha, wani yayi ya sha, gobe wani ma zai yi. To me zai sa zaman lafiya a cikin society shine in an kashe a kashe shi. To idan ya kashe an kashe shi, gobe wannan ya kashe an kashe shi, to shikenan fa kowa zai ji tsoro, don kowane dan adam yana son rayuwarsa, rai bai fi rai ba. Shi yasa Allah ya ce wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. To wannan rashin dokan ita ta kawo mana duk masifa a ƙasar nan. Ita ce duk ummul aba'isa na masifan da muke ciki. Mutum zai yi sata, ba za a yi masa hukunci ba. Za a kama dan kidnappers, ba za a yi masa hukunci ba. Za a kama dan Boko Haram, ba za a yi masa hukunci ba. Za a kama dan ta'adda, ba za a yi masa hukunci ba. Za a kama barawon gwamnati, ba za a yi masa hukunci ba. To yaya wani ba zai yi fiye da nasan ba? Kuma Allah da ya halice mu ya ce shine ya ce rayuwar mu tana cikin hukunci. Wala kun fil kisasi ya ulul albab, ya ku masu kaifin hankali, ya ku masu tunani, ya ku basira, to rayuwar ku fa tana cikin hukunci. Yanzu akwai ƙasashen da suna da dokoki masu tsanani, suna zaune kasan su lafiya kalau. Yanzu a taƙaice ko Saudiyan nan, alhamdulillah, zaka gode wa Allah wajen security su. Za ga mutum 12n dare ya fita dajin Allah, ya shimfida dardumansa da kayan abincinsa, su yi hira da iyalansa, su shakata, su sake dawowa cikin gari su je gidajensu. Duk inda motonka ya lalace, komi dare zaka ga ma'aikaci a kanka. Sun sa dokansu, in ka shiga da koya da ta kai kaza za a kashe ka, ko kwaye gatanka za su kashe ka. Saboda haka akwai irin ƙasashe ko America su England nan, inda ba za ɗaukan hukunci, kasan ba zai zauna haka ba. Amma mu a Nigeria an raina mu, wasu ma ba su da bakin magana sai lokacin da a Nigeria ne ya faru za ai human right kaza kaza, human right na banza da wafi. Shi lokacin da yake kisa din ya sa ba ku je kun tare shi ba? To saboda ga wannan jan hankali ne ga al'umma kuma ga shugabanni. Kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a bakin Ubangiji yana cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Duk wannan masifan zalunci ne, dukkan zalunci ne ummul abais. Saboda haka ni Allah ya ce na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman, na sanya shi a tsakaninku haramun ne, fala tazalamu. Saboda haka kada ku zalunci. Ta Allah yana irga mutanen kirki. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yazunu. Bayan shirka ba abin da ya kai girma a masifa kamar kashe rai. Saboda haka ba za mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Akwai lokacin da za a je bango, al'umma suka za su ɗauki mataki, ba za mu ce komai ba, bal ma za mu ce su fita. Saboda me? Ba za mu yadda ba. Kawai mutum a Nigeria ba shi da yanci, wai shi ɗan arewa ne, shi kenan a kama shi a yanke shi. Kawai mutum yana tafiya akan hanya da mota a kama shi a yanke shi. A in haka ne su ba sa cikin mu ne. A yanzu a duk state da yake a arewa zaka samu mutumin Inyamuri, zaka samu Bayarabe, zaka samu kowane kabila. Me ya samu? Suna gine-gine, suna kasuwancinsu, hankalinsu a kwance. Suna mama kamar nuna gadara ma sun fika gadara.
Saboda me? Saboda zaman lafiyar mu. Amma dan arewa bai isa ba ya mallaki shago ko yayi kaza yayi kaza, duk wannan an yi hakura an zauna ana tafiya a haka. Amma kuma kisa kuma yana shiga tsakani akai akai. Saboda haka mu ba lusarai ba ne, kuma kirki da rashin kirki riga ne, kowa zai iya yasa. Wannan shine abin da nake so in gaya gwamnati. Kowaye zai iya yasa riga ta kirki, zai iya yasa na rashin kirki zai sa. Wanda ya sa na kirki ya zaba wa kansa ne, shi ya fi masa. Wanda ya zaba wa kansa ne, shi ya zaba wa kansa, ba Allah ne ya zaba masa ba. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mataki ko kuma ya sauka. Wannan ƙuduri namu, ba za mu yarda rayukan mutane musulmai muminai a ringa musu kisan gilla har a ringa ɗauka a bidiyo ana yaɗa muna ji muna gani ba. Muna kira duk wanda yake da ruwa da tsaki ya fito, wanda zai yi rubutu ya yi rubutu, wanda zai tura saƙo ya tura saƙo, wanda za su tashi su je ƙafa da ƙafa su tashi su je ƙafa da ƙafa, wanda za su tsaya a gaban majalisa su tsaya.
Wallahi ba za mu yafe ba. Wannan yana cikin rashin adalcin da mutanen kudu suke yi mana. A lokacin da ga mutanen ku a nan Kiristoci, ga mutanen ku a nan arna, ga mutanen ku a nan inyamurai, ga mutanen ku a nan waɗanda ba musulmai ba, mun riƙe su da amana, mun riƙe su da mutunci, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su wadata, mun fi su komai. Idan mun so za mu nike su mu kashe su, ba abin da za a yi, ba za ma a ji labarin mun kashe su ba. Amma mun riƙe su da amana, mun kare rayukansu, mun kare mutuncinsu, mun ba su gidaje, mun ba su garuruwanmu, mun ba su har gurarenmu, sun gina coci-coci. Ka je Kano ka gani coci nawa adda kwai coci Kano, ka je Sokoto ka gani coci nawa akwai Kano, Sokoto, ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Jigawa, ka je Gombe, jihohin nan duk ga sunan zaune, mun amintar da su da dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu, mun ba su guraren ibada, guraren kwana, suna zaune cikin aminci, ba sa jin ɗan mu cutar da su saboda addinin mu bai karantar da wannan. Amma mutanenmu ba kwa iya amintar da su, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewa, ba kwa iya riƙe zamanan afiye yau zuwa yanzu da ake yadawa na wasu bayin Allah kusan mutum 10 da suka taso daga jihar Edo za su tafi jihar Kano a motar Dangote. Mutanenmu ne 'yan arewa. Aka samu wato ainihin waɗannan al'umma, wannan ƙabila na jihar Edo suka tare su, suka karkashe su, kuma kisa mafi wulaƙanci. Suka haɗa wuta suka riƙa ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya suna jefawa a wutar. Haka mutum na kallo za a ɗauke shi a jefa a cikin wuta. Wannan bidiyo ya bakanta min rai, kuma ya bakanta ma dukkan musulmin Najeriya rai, domin waɗannan da aka yi ma wannan abin musulmi ne 'yan arewa. Ba a yi musu ba ba don komai ba sai don suna musulmi. Wai wasu a wani rahoton an ce wai an kama su, wai mafarauta ne, an kama su da irin bindigogin nan na harbi ka ruga. Shikenan sai aka ce musu bandit ne, sai aka ce musu bandit ne, sai aka taru aka kashe su. Motar ta Dangote suka farfasa da direbobi da waye duk sun kashe su, suka ƙona su akan kwalta. Abin da muke cewa a nan, ko da ta tabbata an kama su da abin da yake doka bata yadda a gansu da shi ba, ya kamata a kai ma hukuma su ne ta hukunta su. Amma a ƙona su akan kwalta, a cikinsu akwai wanda a jakarsu akwai ɗauke da Alƙur'ani mai girma, an fito da Ƙur'anin an zubar akan titi, an yayyaga shi, ana tattakawa. Mu wannan muna fassa shi da cin mutuncin musulunci da musulmai, kuma wannan ba za mu bari ba a kai. Muna kira ga gwamnatin jihar Edo ta yi gaggawa na ɗaukar mataki akan waɗanda suka yi wannan abin, don sun ɗau doka a hannunsu. Ko da waɗannan mutanen an kama su da makami ko an kama su da keta dokar ƙasa, to ya kamata a kai su gurin hukuma ta yi musu hukunci wanda ya dace. Amma ba daidai ba ne a ƙona su, kuma suna musulmi, suna azumi da ƙur'ani a tare da su, muna kallo ana sa su a wuta dan suna musulmi, suna 'yan arewa. Wannan cin zarafin musulunci ne, cin zarafin al'umma musulmi ne, kuma cin zarafin duk mutumin arewa ne. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Muna kira har kuma a yi bidiyo ana yaɗawa, to a ɗau mataki na gaggawa wajen da an kama waɗanda suka yi wannan abin an hukunta su. Idan ba haka ba, wallahi ba za mu haƙura ba, wallahi ba za mu yafe ba. Wannan yana cikin rashin adalcin da mutanen kudu suke yi mana. A lokacin da ga mutanen ku a nan Kiristoci, ga mutanen ku a nan arna, ga mutanen ku a nan inyamurai, ga mutanen ku a nan waɗanda ba musulmai ba. Mun riƙe su da amana, mun riƙe su da mutunci, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su wadata, mun fi su komai. Idan mun so za mu nike su mu kashe su, ba abin da za a yi, ba za ma a ji labarin mun kashe su ba. Amma mun riƙe su da amana, mun kare rayukansu, mun kare mutuncinsu, mun ba su gidaje, mun ba su garuruwanmu, mun ba su har gurarenmu, sun gina coci-coci. Ka je Kano ka gani coci nawa adda akwai coci Kano, ka je Sokoto ka gani coci nawa akwai Kano, Sokoto, ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Jigawa, ka je Gombe, jihohin nan duk ga sunan zaune, mun amintar da su da dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu, mun ba su guraren ibada, guraren kwana, suna zaune cikin aminci, ba sa jin ɗar mu cutar da su saboda addinin mu bai karantar da wannan. Amma mutanen mu ba kwa iya amintar da su, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewa, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewar gari guda. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Muna kira ga gwamnatin jihar Edo su ɗau matakin da ya kamata, ko muna kira ga gwamnatin Najeriya ku yi gaggawar hukunta da fitowa da yin bayani akan waɗanda suka yi ma waɗannan 'yan uwan namu musulmi. Ba za mu yarda da wannan ba. Muna kira shi ma gwamnan jihar Kano, mutanensa ne aka kashe, shi ma ya fito ya yi magana. Sarkin musulmi, a matsayinka na shugaba, ka fito kai magana akan jinin waɗannan bayin Allah. Don me za a zo a kashe su, a kona su akan ido, kuma ana bidiyo ana tura mana? Me dalili? Mu fa akwai yan uwansu a nan fa. Waɗancan da suka yi mana wannan a Edo suna fa da yan uwa da ƙanni da yayi da mata a nan kusa da mu, suna fa da yan uwa a nan kusa da mu. Kuma fa Allah bai hana mu ba in an mana murama, Allah bai fa hana ba fa. Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi fa. Allah ya ce in an mana fa murama, bai fa yadda ba ana yi mana muna zira ido ba fa. Ba za mu ci gaba da gani ba. Idan wani ya gani ya yi kuka, ya yi baƙin ciki, ya ƙare, ya yi haƙuri saboda ayoyi da hadisai suna hankurtar da shi. Wani fa in ya gani ba zai iya haƙuri ba fa. Wani in ya gani ba zai iya haƙura ba fa. Idan kuna son amintar da ƴan uwanku da suke nan cikinmu, wallahi ku ɗau matakin da ya kamata. Idan kuna son kare rayukan ƴan uwanku da suke cikinmu, wallahi ku ɗau matakin da ya kamata. In ba haka ba, idan masu hankalin cikinmu sun iya control ɗin kansu, marasa hankalin cikinmu wallahi ba za su iya ba. Kuma in sun fito wallahi ba za mu tare su ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma ba za mu ci gaba da ganin wannan wulaƙancin ba. Dan motar ta Dangote ce, ta ɗan arewa, dan mutanen arewa ne, dan musulmi ne, har duk Qur'ani an fito an kona su, ana zuba su suna ihu, ana saka su a wuta ana konawa. Mutum na motsi, wani ma na tahowa na ƙara taka shi wai ya mutu tukuna. An taru ana kallo saboda suna musulmi. In ta'addanci ne, mutum nawa muka kama cikin ku da ta'addanci ana nan masallacin da muke hannun kuma kun kashe mana mutane? Mun yi yaƙi, mun yi harbe-harbe, mun ɗau mataki. Ba a taɓa shigowa nan an kashe wani mutane ba. Kun yi shiru. An yi ko ba a yi ba? Mu mutum nawa mu kashe musu? To ba za mu yarda da wannan ba, wallahi ba za mu lamunta ba. A yi gaggawa ɗauki fitowa a ɗau mataki. Mu abin da muce, ko masu laifi ne a kai su gurin hukuma mana ta hukunta su. Don me mutane za su ɗau doka a hannu? Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa sun yi shahada. Allah ka amintar da sauran mutanenmu da ke can, Allah ka ƙara tsare mana rayukansu, Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka karɓa mana ibadojinmu ya Allah.